فلو كنت نعلا للأمين لتم لي مرادي وإلا فالصديق الملابق.
فملول في الدارين إلا وصاله وكل سوى هذا رياب أواسف. فإن لم أجد تقبيل كف محمد فما لذ لي عيشي وأمري يتالف.
وربي ورب المصطفى وهو كامل أقال إليه منه وهو يلاطف. لذا هام من قد هام في الغرب بينما بليلى وميلى أورثته الدوالف. يهيج به هلال ربيعه وفيه تنادي بالسرور الهواتف. وإني لتعرفني إذا لا عزة كذلك إن يندق بوصفك واصف. جمالك ينسيني ولا كل باجة وإني أمري عند بابك آكف.
وجودك ينسيني نوالا سوى
وما الجود
إلا منك والكل غارف. عليك صلاة الله ثم سلامه
صلاة بها تنهو لناوي العوائف. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تنهو لنصر اللطائف. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أهدى وإني عارف. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كلهم منك خارف.
Na'am.
حرف الفاء.
Wannan harafi na fa kenan a cikin wannan diwani mai albarka, diwani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake bin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لقاء نبي الله وهو ملائف.
Shehu yake cewa liqa'u nabiyillahi, haɗuwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa hawa mula'ifu, alhalin shi shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma shine mai tausasawa, marami, to ni shine abin nema na, in haɗu da annabi ya zama na gamu da manzan Allah. Shau ya ce to ni shine abin nema na, ba abin da nake nema in ban da in sadu da annabi.
ومن دون المرام متالف.
Ya ce matalifu, akwai mahalaka, min dunil marami, a koma bayan wannan abin neman nawa. Ma'ana duk abin da ba wannan abin neman nawa ba, duk abin da zai zamo ya yi matsari da gabarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin halaka ne. Duk abin da zai zamo ba haɗuwa da annabi ba, to wannan mahalaka ne. Ana haɗuwa da annabi shine haƙiƙanin muradi, kuma shine haɗuwa da dukkanin alkhairi.
فلو كنت نعلا للأمين لتم لي مرادي.
Shehu ya ce da a ce zan zamo silifa, takalmi na annabi, in zamo ni ne takalmin da manzo Allah yake sawa ya tattaka, ya ce latammali muradi, wallahi da duk abin nema na ya cika, na samu duk abin da nake so. Yanzu nan ka duba da irin abin da Allah ya bashi na ulumu da na imani da girma cikin wilaya da irin wurasar da ya samu da faibar da Allah ya bashi, duk a tattara Allah abin da Allah ya bashi, ya ce ya zama takalmi na manzan Allah, duk ya fiye mar wannan. Wato ta nan za ka san malam sha'anin annabi ba ƙarami ba ne. Duk abin da Allah ya bashi fa na muƙamatu da alkhairai da ulumu da sanin alƙur'ani da sanin shari'a da wurasa da ya samu, ya zama takalmin manzan Allah ya fiye mar wannan. Ya fi son wannan Maulana Shehu Ibrahim a ce ya zama shine takalmin annabi, ya ce duk ya fi wannan abin, ya ce a nan ne mu kuma muradi na ya cika. Saboda shi duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taba da hannunsa mai alfarma, ko ya taba jikin annabi, ko abin nan jamadatu ne, ma'ana sandararren abu ko matacce, to yana samun wata irin rayuwa ma'anawiya wanda Allah ne san irin wannan rayuwar. Idan ka duba a cikin Sahih Bukhari ya zo, Ibnu Mas'udin yana cewa walaqad kunna nasma'u tasbiha ta'ami fi yadihi, muna jin tasbihin abinci a hannun manzon Allah ko tsakonkwani.
Manzo Allah ya riƙe tsakon kwani a hannun sa ma suka ji suna tasbihi. Kaga saboda sun je hannun manzo Allah sai Allah ba su wata irin rayuwa. A cikin dai sahihi ai mun karanta manzo Allah ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen Uhudun sai dinga girgiza. Manzo Allah ya ce musu usbut ya Uhudu, Uhudu dakata, annabin Allah ne akan ka. Kaga sai Allah ya ba shi wata irin rayuwa. Dubi kututturen dabino, kututture ice ne matacce, amma da manzo Allah ya taba shi sai ya rai, sai dinga ma magana, yana motsi, yana nuna bege zuwa ga annabi. To balantana silifan manzon Allah wanda manzon Allah kullum ke kafar annabi. Shi yasa Shehu yi tamani ya ce ina ma shine takalmin annabi. Wannan shugabanni sun fi mu sanin girman annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa illa, ya ce in ba haka ba kuma, to a samu wani magaskanci mai gaskiya, almuladif, wanda kuma yake mai tausasawa, wanda zai zama mai tausasa min.
والصديق الملائك. فما الغلو في الدارين إلا وصاله.
Shehu Mushe Ibrahim ya ce famal hulu fiddare ne, ya ce kai babu fa wani daɗi a duniya da lahira, in dai sunansa daɗi babu shi a duniya da lahira, illa wusaluhu, in ba saduwa da annabi ba. Saboda duk abin da ka sadu da shi in ba annabi ba, wataran wannan abin zai gudu ya baka kai ko kai ka gudu ka bar shi. Idan takamar kan mulki na duniya ko sarauta ta duniya, wataran za ka mutu ka bar shi. Ko kuma shi mulkin kana nan kafin ka mutu ya gudu ya baka. Idan kuɗi ne, wataran za ka gudu ka bar su ka mutu, ko kuma wataran su ƙare su gudu su bakka. Idan takama kake da jama'a, wataran za ka gudu su za su je su turmusa ka a cikin rami. Idan takamanka ko wasu mata ko su wane ne, in ma baka gudu za su tsufa, za ka tsufan da wataran ma ba ka so ma ka gansu, su ma ba su so su ganka. To sai ka ga dai ba abu mai daɗi in banda mutum ya samu jam'i da manzon Allah. Shine haƙiƙanin daɗi, shine abin da sahabbai suka dinga nema. Shi sa za ga a yaƙi mutuwan ma suke nema, saboda sun san za su je su sadu da annabi. Wa kullu suwa hadha, shau ya ce duk abin da ba wannan ba, riyahun awasufu, ya ce guguwa ce wadda take mai tsanani mai bugawa. Ka san ko in ta taso guguwa fa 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 fa, in an jima za ga babu ita. To duk abin da ba saduwa da annabi ba ne, in ka gan shi haka, to wata ran za ka zo ka tarar babu shi, zai wuce. Dan Allah wannan abu ya dinga shiga rayukanmu. Dan Allah mu dinga kulan cewa ko menene fa zai gudu zai tafi. Allah ne baya karewa sai annabi. Shi ne nan Shehu Mushu Aliyu Harazimi da yawa yana gaya mana, ya ce duk abin da na duba in na gano ƙarshen sa sai in ji na tsani wannan abin ba na son sa. Ya ce to in na duba ƙarshen abu sai in ga ƙarshen sa ƙarewa, ƙarshen sa ya lalace ya zamo babu shi wani abin. To saboda haka ba sai kama abin da baya karewa ba, shine Allah shine annabi. To mun ce dabarunmu ne. To ka ku in dai dabara ka za ka riƙe ku ana tare da wahala, wahala lokacin ka fara gani in dai dabara ka za ka riƙe. Na'am. Muje.
فإن لم أجد تقبيل كف محمد
Shehu ya ce wallahi idan ban samu sumbantar tafin nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama ba,
ما لذ لي عيشي.
to wallahi rayuwata ba ta yi daɗi gare ni ba. In dai ban samu na sumbanci tafin hannun annabi ba, to rayuwa ba ta yi min daɗi ba. Wa umri, ya ce rayuwata kuma sai ta zamo kamar cikin wato kamar cikin halaka in dai ban samu wato sumbatar hannun annabi ba.
وربي ورب المصطفى وهو
Ya ce na rantsi da Ubangiji na, wa rabbil Mustafa, wanda kuma shine ubangijin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa hawa kamilu, shi manzo Allah shine kamilu, shine al-insanul kamilu, shine cikakke, shi kadai ne wanda babu wani abu na tawaya da ɗai a tare da shi, babu wani abu na ƙasu ko na bai dace ba a tare da janabinsa mai alfarma. Shi komai nasa daidai ne, cikakke ne, shine kamilu na haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa in kaga wani abu na aikin annabi ko wani abu wanda yake ingantacce daga manzon Allah, sai ka ji a ranka abin nan bai ma ba, to alama bakka da cikakken imani. Kai ko a abu haka na al'ada ka gani a sunna ya tabbata manzon Allah yana son wannan abun ko nau'in abinci ne, sai ka ji kai kuma abin nan bai ma ba, To akwai na ƙasa a tare da kai, kana da tawaya. Kana da tawaya. Ai duk abin da ya zamo ya inganta daga manzon Allah, ko yanayin tufafi da aka rawaito manzon Allah yana son wannan, ko wani yanayin abinci manzon Allah yana son wannan, to ko ba ka so ka kallafa wa ranka ka ji kana so, saboda annabi yana so. Balantana wani abu na aikin annabi ka ji bai ma ba, ko ka ji kai ba za ka iya yin wannan abu, ko ka ji bai ma ba, ka ji ka kyamaci abin, to wannan akwai haɗari. Akwai haɗari. Shi abinsa komai cikakke ne, Allah ya cika manzon Allah, komai nasa daidai ne. Na'am, a fada ilaihi, Ubangiji yi kwaranye gare shi, minhu daga gare shi.
وهو يلائف.
Kuma shi Ubangiji shi ne yake tausasa wa shugaba, yake masa mulaɗafa. Ka duba ka ga a cikin Alƙur'ani irin mu'amalar da Allah yake yi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi shugaba bawa ne na Allah, amma ne masa mu'amala ba yadda aka san bisa ga al'ada ubangida yana yi ga bawansa ba. Yanzu kana da bawanka, za ka dinga lallamin bawanka? Ai kawai zo yi min kaza, je ka kaza, tafi kaza, bawanka ne. Kuma in ka duba ga Allah a cikin Alkur'ani, Allah haka yake da bayansa, kawai in ya zubo abinsa kawai dole ku bi. Ko irin yana muhaɗaba da raguwa annaba, ka je yana kiran sunan su, ya Adamu uskun anta wazo jikal janna. To amma in ya zo janabi na manzon Allah, sai ga Allah yana tausasawa annabi, sai ga Allah yana tausasawa annabi. Sunansa ma in zai kira, sai kaga Ubangiji yana wata martaba shi a cikin kiran sunansa. Suka je na ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muddathir. Inda ma zaka ji ya faɗi sunansa ƙarara, sai kaga yana faɗa sai ya kawo wata martaba. Wa ma Muhammadun, sai ya ce illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadur rasulullahi. Yawwa, to haka za ga duk Ubangiji yana yi. Na'am.
أفاض إليه منه وهو يلائف.
Lizahama dan man hama, dan haka ne wanda ya zama ya gigita, ya ɗimauta a cikin soyayya, hama sai ya zamo ya ɗimauta.
بين من بليلى وميلى.
Yawwa, baina man, tsakanin wanda a ɗawa'ifu jama'a aurasatu suka gadan masa bilaila da gigita da laila wa maila da kuma maila. Wanda ya zamo ya gigita sai ya gigita a tsakanin wanda jama'a suka gadar masa fana'i da abin da suke ciki. Yanzu kaga kowace jama'a za ga akwai abin da lelansu, abin da suka tafi a cikinta. Yanzu ka ɗauko ɗa'ifa jama'a ta sarakai, duk ɗan sarki a duniya ƙololuwan muradinsa ya zama sarki. Da za ka ba shi mulkin duniyan nan, shine shugaban ƙasa ana na duniya, ka ba shi, zai ce baya buƙata, shi dai zama sarki, ko da ku sarkin nan na ƙauyensu ne. Yanzu wanda yake ɗan gidan malamai, babban muradinsa a ce shi ma yi ilimi, ya gaji iyayensa a sha'anin ilimi. Ɗan maƙera, babban muradinsa shi ma ya gado ya gaji wannan abin da iyayensa suke yi. To shi ne shi yake cewa to a cikin wannan ni kuma gigita ta sai zamo a cikin annabi ne. Duk wannan abin da jama'a suke sawa, wasu ɗawa'ib ko wasu dangi suke sawa a fana'i da shi, ni duk na fita daga cikin nan. Ni gigita ta wato da annabi ne, a nan soyayya ta take, sallallahu alaihi wasallama. Kai, Shehu Ibrahim ya iya ban annabi. Wa ka samun da iya ban shugaba irin Maulana Shehu Ibrahim. Na'am.
يهيج به هلال ربيعه.
Shehu ya ce hilalu rabi'ihi, jinjirin watan nan na rabi'insa, ma'ana wata na rabi'ul awwal, to yana motsar da soyayyarsa.
ففيه تنادي بالسرور الهواتف.
Ya ce a cikinsa shi rabi'ul awwali ake yin alhawatufu, muryoyi, tunadi take yin shela bisururi da farin ciki a cikin watan rabi'ul awwal, sai kuma farin ciki yana ta motsawa. Yawa, in rabi'ul awwal ya zo, rabi'ul awwal ya shigo kuma, to a nan ne za ku muryoyi ku suna ta motsawa da farin ciki. Shi yasa yanzu kaga Idan azumi ya zo, za ga jama'a sai a zo a ta bayani akan farlar azumi, ko a ta magana akan watan, ai ta magana akan watan, ai ta magana. In babbar sallah ta zo, musamman a yanzu kafafen sadarwa ne da ina ne, malamai da wanda ma ba malam ba, ai ta magana akan sha'anin babbar sallah, hukunce hukuncen layya da abin da ya kamata a yi. To me yasa shi in Rabiul Awwal ya zo ba za a zo a ta bayani akan darajar manzon Allah wanda ya zo a wannan watan ba? A'a. Idan ku to shi fararar babbar sallah da ake yi, sahabbai an taba kawo wani hadisi in babbar sallah ta zo sahabbai su ringa wa'azi akan babbar sallah, hukunce hukuncen layya? Suna yi? Ko kuma in lokacin azumin Ashura ya zo, wannan azumin nan ai ta bayani akan farla Ashura. Ko kuma in azumin Arfa ya zo, ko ina malamai ai ta bayani akan Arfa, ai ta maganganu, ai ta maulidin Arfa, ai ta maulidin Ashura. An taba je an yi? Amma kaga al'umma ta gama akan haka, ta haɗa akan haka ko? To shi ma Rabiul Awwali in ya zo shi ya fi cancanta ma da a ta kwarzantawa a ta zancen annabi a ciki, saboda a ciki manzon Allah ya bayyana. Saboda idan ka tattara duk wannan abin da muka lissafo, ba su kai abin da ya zo mana Rabiul Awwal ba. Wane mutum, ba za ma a haɗa ba. Annabi ne fa zo mana Rabiul Awwal, wanda ban mu da kamarsa, wanda albarkacinsa aka tsamo kowa daga duhun kafirci. To ya kuma Rabiul Awwal zai zo ba za mu zo mu ta maganganu akan annabi ba, mu ta magana akan Rabiul Awwal? Shi ya fi cancanta ma, har in dai in babbar sallah ta zo za a yi hudubobi ma a ta yi akan layya. In azumin Arfa ya zo a yi ta magana akan azumin Arfa. Ya kuma Rabiul Awwal, watan da manzon Allah ya zo, shi ya fi cancanta a jidin musulmi yana magana a kai. Wallahi shi ya fi cancanta. Yanzu ga Rabiul Awwal ne ya fuskanto mu, ga malami a shafana, ai ta zancen annabi. Damun kullun cikinsa muke, to mu ƙara a ta gaya mutane darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To in an yi zaga da an ce wai me na da kyauta, mu je.
نعم. وإني
Iyo, an fassara, na'am.
وإني لتأروني إذا لها هزت.
Yace hizzatun, raurawa tana bujuro min, izalaha, a yayin da wannan wata na Rabiul Awwal ya bayyana.
نعم، كذلك إن ينطق
Hakanan in yanɗik wasifun, haka nan idan wani mai siffanta manzan Allah ya zama yana siffanta manzan Allah, shi ma sai raurawa ta dinga bujuro mun, sai in ji ina kadawa, ina canjawa in ana ambatan annabi. In ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce in na ji ana siffanta annabi sai in ji zuciya tana kadawa. Mun gana Maulana Shehu Aliyu Harazimi, sai da ta kai ta kai shehu nan da azumi, hatta a shafa da ake sawa a gidan rediyo, shehu yana yin suranta, sai muka ɗauke rediyon ma muka yi, saboda duk sanda in ya jo ya ji yana ji an faɗi wani abu na lamarin shugaba, sai ya kama kuka, sai rashin lafiya. A wannan daren sai shehu shiga hali ya gigita. Kaji wanda suka fahimci annabi mala. Ta mu je.
جمالك ينسي
Ya ce jamaluka, kyawunka ya Rasulallah, yunsini, yana mantar da ni hula kulla bahajatin, ado na kowane abu mai kyau. Wa'in niya, ya ce haƙiƙa ni umri, tsayin rayuwata, akifu mai lizimta ne inda babika ƙofar annabi. Ina ƙofar ka ya Rasulullahi, a nan a zaune, ba zan je ƙofar kowa ba.
وجودك
Ya ce ya Rasulullahi, baiwarka yunsini, yana mantar da ni nawalan, da duk wata baiwa, suwa ahu, in ba wajensa ba.
وما الجود إلا منه.
Ya ce babu wata baiwa illa min ka, face daga gare ka. Wal kullu, kowa kuma mai kamfata ne, kowa daga baiwar manzon Allah yake kamfata. Mala'iku ne, annabawa ne, rusulu ne, waliyai ne. Bihi na kullul anbiya imanalahum, bihi zinatul hadarat wa qirwa azma, kazaka karamatul li ahli wilayatin. Duk daga annabi suke samu, kowa mabukaci ne a wajen annabi. Shi yasa yake cewa utitu mafatiha khaza'in al-ard, duk mabudan taskar ƙasa Allah ya bani. Duk wani mabudi yana gurin annabi. Sai ka je daga nan ake budewa ake zubo wa halitta. Alaika salatun lahi summa salamu, salatin Allah ya tabbata gare ka summa salati ce wanda al'awadifu zukata ko kuma rahama abubuwa na tausasawa tanhu take karkatowa lina hawi wajen jihata. Alaika salatun lahi summa salamu, salatin Allah da salam ya tabbata gare ka ya Rasulallah. Salati wanda da albarkacinta Allah ɗa'ifu tausasa tanhu take karkatowa liƙasari ga gidajena.
عليك صلاة الله ثم
Salatin Allah ya tabbata gare ka summa salamuhu, salati biha da albarkacinta huda ake shiryatar da ni, wa inni arifu kuma haƙiƙa ni ina masani. Alaika salatun lahi summa salamuhu, salatin Allah ya tabbata gare ka summa salamuhu, wa alin salatin da salamun ya tabbata da alu da sahabu kulluhum dukkaninsu kharufu masu kamfata ne minka daga gare ka. Shi sa nake cewa masu yabo dan Allah su dinga ɗaukan irin matafiya na wannan shugabanni namu, irin yadda Maulanmu Shebra yake yabo, irin su mai ishiriniya, irin su Shoma Busiri da sauransu, a dinga jin irin abin da suke faɗa, ana bin irin gwadabansu. Saboda hadara ce, kar ka je kai rashin ladabi ka abin nan, kuma a dinga yin ladabi cikin yaban, a dinga yin ladabi a cikin yaban. Kar ka zo ana yabo ana wasa, ana dariya, ana yabo, ana yabon shi kuma ana ta dariya ana wasa. A'a, duk abin da sunansa wasa ne a kawar da shi daga yaban annabi, shine gaskiya. Allahumma salli ala sayyidina Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ayi salati ga shugaba. Allah ya amsa addu'o'inmu. Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu. Allah ya sa mu dinga aiki da shi. Halifa ya yi tunatarwa muhimmiya ta maganar masu yaban nan. Gaskiya ya zama wajibi lal haqqu a haqqu an yutaba. Magana ita ce magana ta gaskiya. Da a ce wani saraki ake yi wa ko wani hakimi ko wani dagaci, to duk yadda ka ga dama ka je kai ta yin waƙe-waƙenka. Amma yanzu halarar tsarki ake magana, kowa ina himma. To kamar yadda halifa ya faɗa, an sani a rayuwar su magabatan nan namu. Ka duba maulanmu in zai Shehu Ibrahim in zai yi maulidi, sai fa an ɗauko alburda min awwaliha ila akhiriha yana janta, ana sai minti 30 yana kuka idan yana karanta alburda ba, burdatul madihi. Gashi ku a diwaninsa ya faɗi abubuwan da sun haɗiye alburda fiye da sau miliyan, abin da Allah ya fahimtar da shi akan annabi. Amma har ya koma ga Allah, za a ɗauko alburda a ta karantawa, a ta karantawa, har ma ka je na faɗa fa wa ma tarakal busiru ƙaular liƙa'ilin. To duk wanda zai yabo, abin da zan nanata a kai shine, shi manzo Allah ba a yabansa da raunanan kalamai. Da kaji shehu yana sha unazzimu durran lafzi. To gaskiya duk wanda ya san zai yabo, in bai iya samo ma'ana mai kyau ba, to ya haƙura da yaban nan dan Allah. Hatta ma kafin a je ma inda za a zo ana matsetseniya, ana hauka, to kan a zo nan abin ma da za ka zuba a yaban, ka san me za ka zuba a ciki. Dan a yanzu ana amfani da waɗansu ma'anonin da sam bai kamata a gaya wa manzan Allah su ba, ba irin yaren janibinsa ba ne wannan.
Sai a ɗauko waɗansu kalmomi, tunda shehu ya ce lu'ulu'an lafazi ake ɗaukowa. Ka ɗauko ma'anan da Allah, ka duba wannan harafin da muka karanta yanzu, ka ji wasu irin ma'anoni da ake shiga ake fita a yaren da kuma shi shehu ba balarabe ba ne. To mu a Hausan ma sai ka ji ana ɗauko kalaman da sam ba su ma da wata ma ma'ana ma an ɗauko su. To gaskiyan magana, ya kamata masu yabo, in dai ana neman harkar nan ta haifar da ɗa mai ido, to kalmar nan da halifa ya gaya mana, to mu ɗauko ta mu saka ta a gaban idon. Idan an zo kuma za a yi yaban, to nutsuwa ake, a nutsu, babu duba ga dukkan wani abu da yake faruwa, sai dai a faɗi gaskiya. Ita ce ta waje ba cewa annabi ake faɗa. In ana faɗa annabi ba a wasa, manzo Allah ba gurin wasa ba ne. Kaji irin ma'anonin da shehu yake ɗaukowa yake zubawa a cikin yaban annabi. Amma tare da haka su kansu masu yaban, saboda nuna wa duniya haƙƙin yaban annabi da yadda ake yaban annabi, kaji in yana zancen sai kaji yadda ya faɗa yana cewa kazalika in yan duk bi wasfika wasifu. Kaji irin abin da yake faɗa akan masu yaban annabi: faka abun wa hassanu wa najulu rawahatin wa yusufu wal busiru khairu khadimi. Yace waɗannan, ya ce laqad sabaqu sabaqal mujalli. To can sai ya ce falaita khadiman haza sha'awa ladimi. Ni ina ma a ce a yabanka ya Rasulallah, yadda wa'annan suka fice suka zo gabanka suna lamba 1, to ni ina ma in zo, ko ni na tara ne ma ba komai, in zo na tara ma ba wani abu. Nan yana koya wa mutane yadda ilimin lugar larabci yake. Laɗimu dokin na ƙarshe kenan aka zo gudu, duk wanda ana gudu ana gudu ya zo shine na ƙarshe, ba wani bayan shi, to sunansa laɗimu. Ya ce to ina ma in zama laɗimu a cikin yaban naka. Kaga wannan yana nuna wa mutane duk mutumin da isa lamarin annabi a gaba ba abun wasa ba ne. Yana nuna wa mutane darajar masu yaban annabi. Me isa yanzu waɗansu suna da awai yaban annabi suke sukar wayanda suke fana'i da annabi? Kana yaban annabi kana kin Shehu Ibrahim? Kana ganin shi bai yi komai ba? Haka yi kuskure wallahi. Kai ma hakika a zuciyarka ka san makaryaci ne, ba ma sai wani ya gaya ma ba. Ka san a wannan fagen kai baka kai ma bawo ba, baka kai bawo ba wallahi. Baka kai duk abin da zaka faɗa an aka ɗauko ɗango guda ɗaya na Shehu Ibrahim, ka san abin ba za a haɗa ba. Saboda haka a kiyaye. Shi yasa yanzu ana yin abin sai ka ga duk ma'ana ta tafi abin suna a ce a janibin annabi ka soki shehu, ka ce wai ba ruwanka da shi, ka ce wai a saki kowa a kama annabi. Shi ne kowan fa, wai Shehu Ibrahim shi ne kowa. Ba ku san ma sunan da kuka ba shi ba, saboda fana'insa da annabi. Ina cewa huwal kullu minhul kullu, ina yi wa annabi wannan kirarin. To ku kuma kun dawo ma kuna cewa wai shine kowan ma, shine sirrin annabi kenan. Eh, garin suka akan iya biye shi ai. Eh, haka ne ai, kware kuwa. Ai sai da ba yake cewa wa man ramu durri karsa afi masalihi. So nake kalamun ce mun duk wanda zai cuce ni ya zama hadimi na kuma ya taimin hidima. Allah ya saka masa da alheri. Halifa, Allah ya saka masa da alheri. Irin ƙoƙari da ake ta yi na raya wannan zawiya ta mu, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙarfafa gwiwoyinsa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya ta mu Allah ya kare mana ita, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Wani ɗan uwa ya zo nan ya ce ina mamakin zawiyan nan taku. Na ce to ai asali shi mai zawiyan ne da zai tafi ma bai wani wayarin ba, cewa a hannun Allah ya batta, bai hada da wane da wane ce ku riƙe ta ba, ce a hannun Allah ya batta. Saboda haka shi zai ce in ya zo nan sai ya ta mamaki, ce ya irin wannan suluki haka. Ya ce to asalin mai gidan ne haka, a hannun Allah ya batta, shi sa Allah yake kula masa da ita. To Allah ƙara kiyaye mana ita, Allah kiyaye mana ita, barkan manzan Allah.
Halifa kuma Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkanin almajiran Shehu radiyallahu anhu duk inda suke, Allah ya saka musu da alkhairi, saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani ran nan yayo min waya, wani dattijo ya ce to ni almajirin Shehu Ali Harazimi ne, ce amma zaman da muka yi da shi sanda ba kowa a gurin nan, ce ne masa hidima. Na ce to wata ran za mu zo mu ziyarce ka. Ya ce wallahi dajin da nake ciki ko mota ba ta zuwa gurin nan, ce ina cikin tsakiyar mu, ce mu fulanin tashi ne, ce na zo na zauna da shi tsawon lokaci kuma na tafi. To kuma yanzu ina dokar daji, yanzu dajin kuma ni ban da lafiya, yanzu ma ba na fitowa. Ce yanzu ma wayan nan wani gu aka kai ni aka sami inda za mu yi magana da kai. To kaga duk bayin Allah malam, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Fatiha da Salatul Fati. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. شيخ كرنتا فاتحه دaya, قل هو الله uku, Salatul Fati uku, hadiya gare shi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.